Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai wacce take a YouTube channel, tasha da take kawo muku karatuttuka daban-daban na malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasihantarwa. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku wani babban abin mamaki, abin al'ajabi da ya faru, ko da yake ba ma abin mamaki ba ne ba, magana ce ta gaskiya, wanda wani babban malamin Izala ya rufe, ya kashe tsoro, ya je ya rufe idonsa, ya faɗi magana ta gaskiya akan malaman ɗariƙa da ɗariƙa, inda ya tabbatarwa da duniya cewa lallai malaman ɗariƙa suna da ilimi mai zurfi, wanda a yacce ma yake nunawa a haka a zahiri yana nuna cewa iliminsu ma ya fi na malaman Izala. Inda malamin ya ce shi shaida ne, domin a gaban shi ya yi karatu ne a gaban malaman ɗariƙa, inda ya yi karatu a gaban na'ibin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda yake faɗin zunzurutun ilimin da malamin yake da shi tare da sauran malaman ɗariƙa na ilimi. Insha Allahu dama gaskiya ce, in Allah ya yarda in tafiya dai tafiya, dama da sannu gaskiya ba ta ɓuya sai ta bayyana, gaskiya za ta bayyana, ga gaskiya nan ta bayyana. Wannan ƙalubale ne gare ga su Kabiru Gombe da suke faɗin munanan kalamai ga malaman ɗariƙa da 'yan ɗariƙa, inda suke nuna cewa ma 'yan ɗariƙa jahilai ne, daƙiƙai ne ma, ba su da karatu. To ga gaskiya nan tana bayyana daga bakin malamansu, suna fitowa suna faɗi. In Allah ya yarda Allah zai ci gaba da bayyana gaskiya da yardar Allah. Allah ka ci gaba da bayyana mana gaskiya. Jama'a, kada in cika ku da surutu, bari in baku ku ji abubuwa na mamaki da wannan malamin yake faɗi na gaskiya, na adalci. Wannan malamin magana ta gaskiya ya yi adalci, ya yi adalci. Za a ji abin da malamin nan yake faɗi yanzu. Kafin nan da Allah a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga wanda ba su samu sun yi, ga wa'anda suke sababbin zuwa wannan channel ɗin, su yi ƙoƙari su yi mana haka don su ci gaba da samun sababbin bidiyo. Sannan da Allah a yaɗa wannan karatu, a yi ƙoƙari a yi share, a yi share, a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su amfana dan Allah. Yanzu za mu haɗa ku da malam insha Allahu, ga malam nan zai yi bayani, za a ji daga bakinsa insha Allahu.
Malamina ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ina jin na yi magana sa a mimbarin nan. Shine na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne dan ɗariƙa. Idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai, sai kaga yan izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. Yan ɗariƙa suna karatu. Dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce, amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya gida, kana karanta Askari yana ma gyara, kana karanta Mudawwana yana maka gyara, ce duba bakin nan da kyau. An gane ai? To kaji, eh, kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi kuma yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji, yanzu wani bai jin daɗi an ce ɗan dariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko? Haka nan malumanmu na allo, malam wani ya wa ƙur'ani hadda ta gaske, ba hadda neman kuɗi ba ta musabaka, a'a, haddan neman ƙur'ani. Kasa akwai hadda neman kuɗi. Ƙur'anin ya haddace, ya haddatu. Idan aka zo wata kalma sai ya tsaya ce maka 10 ne, in aka wuce wata kalma ya ce 15 ne, in aka wuce ce guda kaza ne, in aka wuce kaza ce guda kaza ne. Haka ya san ƙur'ani. E, ka fi shi tajwidi da zaƙin murya, amma dai in kuka shiga cikin ruwan zai batar da kai. Ana ganewa ai. Na yadda a ce iyayenmu gwanaye alarammomi masu makarantar allo, na yadda a ce ba su da tajwidi mafi yawa, na yadda. Kuma na yadda a ce yanayin karatunsu ana samun kurakure, duk na yadda.
Amma abin da ba zan yadda da shi ba, a ce malaman allo an fi su hadda, zaunan na hadda, girkakke hadda, hadda ta gaske har yanzu tana makaranta allo. Kuma ko yanzu idan da za a shawarce ni kuma tsari zai zama muna da ƙarfin mu yi tsari, to za a koma yin hadda da allo ne. A rubuta wa yaro ko in rubuta da kansa, tun yana rubutun ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, wata ran zai koma rubutun ya miƙe daidai yau da gobe. To kaji, ya tsaya ya haddace da kyau. Waɗanda aka ba da labari suna yin wannan su ne su Malam Suraka, suna nan a Kura ko Malam Kura. Karatun allon yaro zai yi kuma ya hadda lafiyayya amma da tajwidi, tunda shi ma ɗan musabakan ne, ga allo ga tajwidi. Abinda muke so iyayenmu gwanaye su sako su karɓi ilimin tajwidi. Ba ƙur'anin su za a ƙwace ba, gyara ne, ka bambanta wannan harafi da wannan, ka iya fitar da lafazi, nan ne gyaran su yake. Amma fa hadda suna hadda. Na faɗin abin nan, ka zo ka ce to sai a ki faɗin gaskiya dan kai. Haba mala, eh, ai da zan samu dama ni duk wa'azi na kan izala zai kare. To so nake mu gyaru, ko ku ba mu so mu gyaru, ko ku mu zauna mu ta magana akan wasu, mu tsarkakakku ne? Eh, mu gaya wa kanmu gaskiya, inda muke daidai mu daure, inda ba mu daidai mu gyara. To wannan kalma da shi Imam Mujahid ya ce inna rasikhina fil ilmi, kafaffu a ilimi. Ina so ne ku fahimci ar-rasikhina, wato malaman gaske. An fahimci magana? Malaman gaske ya alamuna ta'wil al-mutashabihi, su sun san fassaran al-mutashabih, wanda ya kama da juna. An gane ko? Sun san fassara. Fa innahu arada bi dhalika tafsiruhu, yana nufin sun san fassararsa, wa bayanuhu wa ma'ani, sun san bayaninsa, sun san ma'anarsa. Wa hadha, kaga wannan mimma ya alamuhu rasikhun, abu ne wanda masana ilimi sun sani. Shi yasa za ka ga mutum ya sauke Qur'ani kuma ya sauke fassarar Qur'ani. In ka ce kaza zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce maka ai la shakka fihi, hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi ko wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Har da an zo da wata kalma mai wahala sai ya kawo kalma ya fassara. Bayan gama hadda ne kuma ya zo ya wannan haddan. Eh, ai wanda ya riga ka bacci, ciyaman, yau karatun ba daɗi. Eh, ato wannan abubuwa da muke gani, malam, in na je gida na zauna na ga wani lokaci ba sai na yi bacci ma in ina gida, sai in ji ana kiran sallah 10 dare. Akwai ran da muka sallama sallah 10 da ɗan wani abu, sai ikon Allah. Kuma 'yan unguwanni nesa, karatun nan na asuba yi ake, ba a bari. To yanzu duk inda ka san zaure, yanzu ka ɗauki Zaria, malam, Turawa sun yi rubuce-rubuce akan yankin Zaria saboda ba da ilimin zaure. Daga cikin abin da ya girgiza Turawa da suka zo suka tadda mu da ilimin zaure, yaƙanmu suka yi, suka raba mu da zaure. Yanzu wannan taron da za a daure a ce a riƙa yin littafi uku, ƙawa'idi da Akhdari da Ishmawi, a sanya su a yi, a sake zuwa a kai su ƙarshe, a kawo su ƙarshe. Kuma ba laifi a ce wane yau kai karantar da mu, sai mun yadda ka iya. Idan muka gama iya nan, sai mu ɗauki wanda ya iya, sai mu kai shi kuma ya je ya buɗe a can. Iya makaranta ce kawai ta ƙawa'idi da Ahlari da Ishmawi, abin da ya iya kenan ya zo na koyarwa. Malam, idan aka samu al'umma suka yi haka, sai kaga cewa al'umma ta farfaɗo. Mu yanzu ko ga mu ba mu yi ƙawa'idin ba, ba mu yi ahalarin ba, ba mu yi ishmawin ba, tsalle tsallen kuma ga nan ba a daina ba. Kuma idan an faɗa cewa jama'a inda muke zuwa ɗin nan rami ne, kan mu afka, sai kuma ka zama abokin faɗa. Allah gyara zukatanmu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kun dai ji magana ta gaskiya wanda wannan malamin Izala ne kuma sanannen malami a Kaduna ya fito ya faɗa, ya rufe tsoro, Ya kau da tsoro, ya fito ya faɗa, ya ce kuma dole ne a faɗi gaskiya, ba za a danne gaskiya ba. Wannan gaskiya ce, saboda shi ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, ba zai ƙi faɗan magana ta gaskiya ta adalci a kan ɗan ɗariƙa ba. Wannan saɓanin irin su Kabiru Gombe wanda babu abin da suka iya sai dai su fito su ci mutuncin malaman ɗariƙa. Wannan shi suka sa a gaba. Ba za ka taɓa ji Kabiru Gombe ya fito ya faɗi magana ta gaskiya ta adalci ga 'yan ɗariƙa ba, sai dai burinsa ya faɗi aibinsu, ya aibata su, ya nuna su ba komai ba ne. To in Allah ya yarda, in shi ya ƙi faɗan gaskiya, gaskiya za ta ci gaba da fitowa ga raguwar malaman nasu. Ga shi nan dama an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kuma gaskiya duk inda take sai ta bayyana. To in Allah ya yarda kuma za ta ci gaba da bayyana. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya don albarkar Annabi da Alƙur'ani. Kar za mu bar ku a nan insha Allahu. Kamar yacce dai na faɗa a farko, a daure da Allah a yi mana subscribe, kuma sannan a danna ƙararrawar sanarwa ga waɗanda ba su yi hakan ba da Allah. Sai yacce da zarar an samu bidiyo za a sanar. Kuma da Allah ya ƙoƙari a yi sharing wannan karatu in Allah dan al'umma su amfana. Ba za mu daina kawo wa 'yan uwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, in Allah ya yarda ba za ta daina kawo karatuttuka ba. Za ta dinga ci gaba da kawo karatuttuka daban-daban daban-daban don al'umma su amfana na ilimi insha Allahu. Kamar yacce za ta saba, za ta ci gaba da kawo karatuttuka na ilimi in Allah ya yarda. Allah sada mu da alherinsa, amin. Sai mun haɗu a karatu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.